Labarin amaryar da uwar gida cewa dukan tsiya ranar tarewa. Wasu matan suna first Ramadan a gidan Habibi, first Ramadan tare da sweetheart, ita kuma ta posting first duka a gidan Habibi. Wasu suna ganin abin da uwar gida ce bata kyauta ba, wasu kuma suna ganin da cewa abin da ta yi daidai. Amma idan ku ji labarin, za ku ba da ansar da kanku. Asalin su Fulanin Kamar ne, kuma al'adar garin idan za a kai aka ki gidan mai kishiya, sai an fara kai kin gaida uwar gidan, an danka uwar gidan ke amana, kin gaishe shi kafin a kai ki ɗakin ki. Ban sani ba ko ina haka ake a Najeriya. Mu dai ko a dangin idan za a kai ki gidan mai kishiya ko za a kawo miki kishiya, sai an fara kai ki an danka uwar gidan amana kafin a shigar da ke ɗakin ki. Kamar kuke gani, wannan ce uwar gida kuma wannan ce amaryar. Rahoto na farko, amarya da uwar gida aminan juna ne, ta gama sanin sirrinta. Mata da yawa sun ce babu kishin da ya kai wannan abin kishi, domin ta riga ta san lagonki, ta san ta inda ta karki. Kuna gani da take wani gunji, ai ni ce amarya, ku kusa da ita ba zan je ba ma. A rahoto na biyu kuwa, ango bai da ko sisi, amma kaga da ta tsalle a kanta. Kai jama'a, ango bai da ko sisi, uwar gida ta cire kuɗin garanta da komai ta buɗe masa shago yana sai da mashina har ya kuɗi, da abin da ya tashi saka mara sai da kishiya. To shine take ganin ta bashi kuɗi yayi jari, kuma da abin da zai fara saka mara shine kishiya, ran ta bashi ce wannan aika aikar. Rahoton uku cewa ita ba kawar amarya bace ba, ba kuɗi ta ba mijin ba, kawai kishinta ne irin nata. To shin me ra'ayinku dangane da wannan aika aika da uwar gida ta aikata akan amarya? Ni na ganin da cewa bata kyauta ba, saboda ba amarya ce ta auro kanta ba, mijin ne ya auro ta. Idan tana da matsala, da mijin take da matsala, ba da amaryar ba. Kuma musamman ma a zo gaishe ki har gida a baki girma, zo ki wannan aika aika, ina ganin da cewa bata kyauta ba. Amma me ra'ayinku? Allah ya samu dace.